Tashar da ke tsage gaskiya komai ɗacin ta. Masu kallon mu, za ku kalli cikakkun labaran rana daga nan Matashiya TV. Farko muhimman kanun su. Majalisar Dokokin Jihar Rivers ta fara shirye-shiryen tsige gwamnan jihar Siminalayi Fubara. Rundunar 'yan sandan jihar Bauchi ta kama wani mutum da cin zarafin 'yarsa ta hanyar yi mata fyaɗe. Jami'an 'yan sanda a jihar Legas sun kama wata mata da ake zargi da aikata damfara ta kafar yanar gizo. Yayin da wasu mutane huɗu suka mutu sakamakon kamuwa da cutar zazzaɓin lasa. Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da rana, barkanmu da sake kasancewa da ku cikin labaran rana na Matashiya TV. A yau muna Alhamis 18 ga watan Rajab shekara ta 1447 bayan hijirar Manzo sallallahu alaihi wasallam garin Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai da 8 ga watan Janairun shekarar 2026 miladiyya. Sunana Khadija Ahmad Tahir, ga cikakkun labaran. Majalisar Dokokin Jihar Rivers ta fara shirin tsige gwamnan jihar Siminalayi Fubara da mataimakiyarsa Ngozi Odu a yau Alhamis. A zaman da kakakin Majalisar Dokokin Jihar Martin Amaewhule ya jagoranta. Shugaban masu rinjaye na Majalisar Dokokin Jihar Manjo Jack ne ya bayyana zarge-zargen da ake yi wa Fubara da rashin ɗa'a. 'Yan majalisar dokokin jihar 26 ne suka sanya hannu kan takardar yunƙurin tsige gwamnan, inda suka yi zargin ya saɓawa kundin tsarin wato yana saɓawa kundin tsarin mulkin Najeriya. Da yake dogaro da sashe na 188 na kundin tsarin mulkin ƙasar. Jack ya bayyana Fubara a matsayin wanda ke aikata rashin ɗa'a a jihar. Wasu daga cikin zarge-zargen sun haɗa da rushewar harabar majalisar da ƙarin kashe kuɗaɗe, hana kuɗaɗen da ake warewa masu hidimar majalisar, da ƙin yin biyayya ga kotun ƙoli kan batun cin 'yancin gashin kai na harkokin kuɗi na majalisar. Bayan Jack ya gabatar da takardar a gaban majalisar, wato a gaban shugaban majalisar, wanda ya ce za a miƙa ta ga gwamnan nan wato nan da kwanaki 7. Ƙari akan wasu manyan zarge-zargen sun haɗa da kashe kuɗaɗen al'umma ba bisa ƙa'ida ba, tare da hana majalisar gudanar da ayyukanta na tsarin mulki kamar yadda kundin tsarin mulkin ƙasar na shekarar 1999 ya tanada, tare da haɗa baki wajen baiwa waɗanda ba su da izini damar yin aiki a ofisoshi ba tare da tantancewar majalisar ba, da kuma sauran wasu zarge-zargen da ake yi wa gwamnan da mataimakiyarsa. Shugaban jam'iyyar APC na ƙasa Nentawe wato Goshua Yilwatda ya ce jagorancin jam'iyyar baya ƙarƙashin kowane gwamna a ƙasar. Nentawe ya kuma ce babu wani gwamna da za a zubawa ido ya yi yadda ya ga dama don yana cikin jam'iyyar. Ya ce matakin da hukuncin jam'iyyar za a dinga ɗaukar sa ne a matakin ƙasa ba jiha ba. Shugaban ya bayyana hakan ne yayin wata hira da aka yi da shi a gidan rediyo Joy FM da ke Jos a jihar Plateau. Ya ce dukkan wani mataki da za a ɗauka a jihar sai ya samu sahalewa daga matakin ƙasa. A cewarsa, suna aiki ne da tsari, ko shi a kansa ba zai yi yadda ya ga dama ba, kuma babu wani shugaban ƙaramar hukuma ko gwamna ko ɗan majalisar tarayya ko na dattawa da zai yi yadda ya ga dama, sai abinda aka tsara daga sama. Ya ce wannan ne dalilin da ya sa ba su kafa kwamitin amintattu a cikin jam'iyyar ba, domin jam'iyyar ta al'umma ce don yi wa al'umma aiki. Ƙungiyar ƙwadago a Najeriya sun buƙaci gwamnatin tarayya da ta gaggauta ɗaukar dakatar da sabuwar dokar haraji da ta fara aiki daga ranar 1 ga watan Janairun 2026 da muke ciki. Shugaban ƙungiyoyin NLC da TUC ne suka buƙaci hakan a Abuja.
Shugaban NLC na ƙasa Joe Ajaero ya yi gargaɗi yayin da ya halarci bikin tunawa da ranar haihuwar tsohon shugaban ƙungiyar Hassan Sununu da ke cika shekaru 85 a duniya. Ajaero ya ce sabuwar dokar haraji ba komai za ta haifar ba illa wahalhalu da talauci a tsakanin ma'aikata. Ya yi gargaɗin cewar ci gaba da aiwatar da ita zai ƙara ta'azzara matsalar tattalin arziki da wahalhalu da kuma ƙarin talauci a tsakanin al'umma. Sannan aiwatar da ita zai sa mutane su sauka da wato daga kan yadda da amanar da suke baiwa gwamnatin ƙasar. Gwamnatin ta ce dai ta yi sauye-sauye da wato sauye-sauyen da nufin farfaɗo da tattalin arziki da kuma rage ta'azzarar da ke tsakanin talaka da mai kuɗi, wato da ke tsakanin wato farfaɗo da tattalin arziki da kuma rage wato tazarar da ke tsakanin talaka da mai kuɗi ta hanyar yafewa masu ƙananan ƙarfi haraji. Rundunar 'yan sandan jihar Bauchi ta kama wani matashi mai shekaru 28 da haihuwa da cin zarafin 'yarsa ta hanyar yi mata fyaɗe mai shekaru 8. Hakan na ƙunshe ne a cikin wata sanarwa da jami'in wato kakakin rundunar 'yan sandan jihar Nafi'u Habib ya fitar a ranar Alhamis ɗin nan. Kakakin ya bayyana cewa a ranar 31 ga watan Disamban 2025 da ta gabata, wani mutum mai suna Baffaji Muhammad ya kai rahoton lamarin ga ofishin 'yan sanda na Alƙaleri. Sanarwar ta ce bayan samun rahoton, jami'an ƙarƙashin baturen 'yan sandan yankin Kadiri Ɗanjuma suka ziyarci yankin tare da kai yarinyar babban asibitin Alƙaleri domin duba lafiyarta cikin gaggawa, tare kuma da kama wanda ake zargin. Kakakin ya ce a yayin da ake yi masa tambayoyi, wanda ake zargin ya amsa laifinsa nan take. Ya ce kwamishinan 'yan sandan jihar Bauchi Sani Omolori Aliyu ya umarci mataimakin kwamishinan 'yan sandan jihar da ke kula da sashen binciken manyan laifuka na jihar da ya gudanar da sahihin bincike a kan lamarin. A cewar kakakin, bayan kammala bincike za a gurfanar da wanda ake zargin a gaban kotu. Masu kallon mu, labaran ranar kuke kallo daga nan ɗakin yaɗa labarai na Matashiya TV. Za ku iya bibiyar mu a shafukanmu na Facebook, YouTube, Instagram da X da TikTok da Telegram akan Matashiya TV. Ko kuma ku bayyana mana ra'ayoyinku akan labarai da shirye-shiryen da muke kawo muku ta kan lamba 08096399266. Labaran zai ɗora bayan mun karɓi saƙon talla, a dakace mu.
Zamto daban a cikin mutane ta hanyar amfani da man girki na Alrayyan Vegetable Oil. Babu shakka man girki na Alrayyan Vegetable Oil ya yi fice tare da kere sa'a a cikin dangogin mai. Akwai manja wanda aka samar daga zallar kwakwar manja, sannan kuma farin mai da aka samar daga 'ya'yan itatuwa na asali masu gina jiki da ƙara lafiyar jikin ɗan adam. Akwai mazubi mai ɗaukar lita 5, sannan mazubi mai ɗaukar lita 10. Haka zalika akwai babban mazubi mai ɗaukar lita 25. Man girki na Alrayyan Vegetable Oil shi ke sa ka zamto daban a cikin mutane.
Hukumar zaɓe ta ƙasa wato INEC ta fara yin aikin rajistar masu kaɗa ƙuri'a wadda ta dakatar kwanakin baya domin bawa waɗanda suka cancanta ko kuma waɗanda suka kai shekara 18 damar yin katin zaɓe. Daga ran Litinin 5 ga watan Janairu 2026, waɗanda suke da sha'awar yin rajista za su iya zuwa shafin yanar gizo na INEC wato www.cvr.inecnigeria.org domin cike muhimman bayanansu. Daga nan sai su garzaya ofishin INEC da ke ko'ina a faɗin ƙasar nan domin ɗaukan hoton yatsarsu da kuma fuskarsu. Waɗanda suka fara rajistar su wancan karan amma ba su kammala ba za su iya kammalawa yanzu. Ofisoshin INEC da ke jihohi da kuma ƙananan hukumomi a buɗe suke ga waɗanda suke so su je kai tsaye su yi rajistar su. Ga waɗanda suke so su canza akwatinsu na zaɓe ko kuma suke so su sabunta katin su sakamakon lalacewa ko ɓata ko kuma su canja bayanai da ke kan katin su, za su iya yi a wannan karan. Amma fa kar ku manta, yin rajista fiye da ɗaya laifi ne. Idan hukuma ta kama mutum, to lallai fa za ta ɗau mataki.
Wannan saƙo ne daga hukumar zaɓe ta ƙasa mai zaman kanta INEC.
To madalla, barkanmu da dawowa. Wannan dai gurbi ne da za ku iya tallata hajojin ku ta kan namba 080.
96399266. Yanzu kuma labaran zai ɗora. Wasu mutane huɗu da suka haɗa da mata biyu masu juna biyu sun mutu sakamakon kamuwa da cutar zazzaɓin Lassa a ƙaramar hukumar Awe da ke jihar Nasarawa. Haka zalika an rufe babban asibitin na Awe kuma an ware ma'aikatan lafiya, ciki har da babban jami'in kula da lafiya, a matsayin matakin rigakafi. Rahotanni sun ce ɓarkewar cutar ta samo asali ne a lokacin da aka kawo wata mata da ke da alamomin zazzaɓin Lassa kuma ta rasu kafin a yi mata magani. Daga baya kuma mijinta ya rasu da ke ɗauke da irin wannan alamomin. Wani jami'in kiwon lafiya mai sa ido kan cututtuka masu yaɗuwa, Malam Ahmad Yahuza Abdullahi, ya danganta lamarin da rashin babura da jami'an lafiya za su shiga lungu da saƙo domin kai ɗaukin gaggawa, inda ya ce wannan shi ne babban ƙalubale na farko. Ya ce a dukkan faɗin ƙananan hukumomi 13 na jihar babu wacce gwamnati ta baiwa babura don kai ɗauki, wanda hakan ke kawo cikas ga ayyukansu. Bayan faruwar lamarin, gwamnatin jihar ta aike da motar ɗaukar marasa lafiya zuwa garin Awe domin kai wasu mutane shida da ake zargi wato asibiti tare da keɓe su, inda daga bisani kuma aka sallame su ba tare da samun wato sakamakon gwaji ba. Ma'aikatar lafiya a jihar ta yi kira da a samar da kayan kariya don magance ɓarkewar cutar. Sai dai daraktan kula da lafiyar jama'a a ma'aikatar lafiya ta jihar, Dr. Peter Attah, ya ce an samu ɓullar cutar zazzaɓin Lassa ga mutum guda a garin Awe, inda ya ce wanda ya kamu ya rasu ne kafin fitar da sakamakon gwajinsa. Jami'an rundunar 'yan sandan jihar Legas sun kama wata mata mai shekaru 35, Bami Saidi, bisa zargin ta da damfarar mutane sama da ɗari naira wato sama fiye da naira miliyan 500 ta hanyar zamba ta yanar gizo. Wasu rahotanni sun bayyana cewa matar na damfarar mutane ne ta hanyar yin tallace-tallace, inda take janyo hankalin masu siyan kayan bayan sun tura mata kuɗi ta gaza ba su. Rundunar 'yan sandan ta ƙara da cewa matar tana kuma nuna cewa tana siyar da wayoyin iPhone tare kuma da yin zargi ga masu saya, inda kuma ta daɗe tana damfarar mutanen. Rundunar ta ce za ta gurfanar da ita a gaban kotu bayan ta kammala bincike. Aƙalla mutane biyar aka hallaka yayin wani sabon hari da wasu ɓata-gari suka kai a jihar Benue. Ɓata-garin sun kai hari Odeku Mabia da ke ƙaramar hukumar Kwande a yammacin ranar Talata. Rahotanni sun ce ɓata-garin da ake zargi makiyaya ne sun farwa wasu manoma yayin da suke girbin amfanin gona. Sakamakon harin, mutanen yankin sun kasance cikin firgici da tsoro. Wasu mazauna yankin sun ce suna fama da hare-haren 'yan bindiga wanda ke buɗe musu wuta, wato suke buɗe musu wuta akai-akai. A cewar su, yara basa zuwa makarantu, coci-coci sun kasance a rufe yayin da aka lalata kasuwanninsu. Sai dai zuwa yanzu 'yan sanda ba su ce komai ba akan lamarin. Masu kallon mu, duka-duka cikakkun labaran ranar kenan daga nan Matashiya TV. A madadin editan da ya tace su, Abubakar Murtala Ibrahim, sai da na karanto, Khadija Ahmad ta nake cewa ku tara da mu da misalin ƙarfe 8:30 na dare domin kallon wasu sabbin cikakkun labaran. Mu wuni lafiya.